Abin da ta kare tsakaninmu da matan nan ne mai aljani. Kuma wani abin da ya faru, tattauna da muka je ta kwana 2 har kwana 3, da an yi ne domin mu tabbatar wa jama'a ƙaryarta, ba don mu ga musu cewa ƙarya take. Amma mun mace tambayoyin ne, tunda ta ce wannan robobi da take karɓa da ruwa a ciki, wasu ka rubuta sunanka, ka rubuta buƙatarka, sai kuma ka aje ruwa da kuɗi. Ita kuma ta kirawo aljanin, ta ce mana aljanin dogo ne, zankale ne, in ka haka ba ka iya hango ƙarshen kansa ba, kuma in ya san ko sai harshen sa ya zuzuro har ƙasa. Na irinsa jajaye ne masu faɗuwa. Muka ce to yanzu muna so mu gani. Ta ce akan wannan su ba muka to me abin ta ke kika gani? Ke ba kin gani muke mutu da aka ce ba sai mu. Za ka muna so mu gani shi don mu tabbatar da abin da yake faɗa. Kuma abin mamaki, ta sai gidaje a garin nan. Masu kuɗin garin nan da ma sun sai mata gidaje. Ba ko wani malami ma akwai gidansa kusa da ita, ita ma sun fara ciniki za ta saya. Da ya ji labarin wannan shi ne ya ce ya fasa. Ta sai gidaje ma ta kama manyan gari. Layi kwa mata masu neman aure, masu larura, masu akori kishiya, masu neman arziki, masu neman farin jini na kasuwanci, na aure, na rayuwa, mallakan miji, an cika. Tana ta samu. Muka jira gurin. Ta ce a yayi mota. To aka zo ta ce, ai shi ba zai bayyana ba. Na ce ya bayyana ba sai ya ce a sai dai a guri mai duhu. Na ce to shi kenan, a je a samu wani ofis a tattoshe inda haske zai shigo, kuma a karkashe mutum ya fito mu gani. Mu dai so muke mu gani don mu ga mutane tabbas matan nan tana da aljani zangalele kuma mai dogon harshe yana zazzagowa kuma da jan ido. Tunda mun gani, amma ita kaɗai take gani, mu ba mu gani ba, to ya za mu kare ta ko mu gaskata? Shi ne dai aka je aka tsaya ana kallon ta kirawo shi. Can sai ta ce wai ya ce ba zai zo ba.
Ba da lada.
Ta ce to wajen ba zai ce to wai guri na ce zai zo. Amma sai na koma gida kamar 12. In tsaya kan ne bacci, ya ce zai zo ya same ni. Ba yi wata tsiya. Kaga in na ce a'a, sai ta ce to ai mun karya sharaɗin ganin nasa. To dan a biya mata sai na ce to shikenan, Allah kai mu 12. Na je gida 12 ina zaune ina jira. To kan ne bacci a ce mun ai ya zo 12 ya tarar da bacci. Za ka dole aka da tsaya na jira har 12. 12 sai har da kwata. Ni ban ji motsi ba, ban ga kowa ba. Za ka da safe da aka zo na ce bai fa zo ba. Ce a yanzu ya yi fushi, ya ce mun zai zo amma gobe sai ƙarfe 2.
Ƙara lafiya.
Sai ta azabtar da ni ba su. Tabbas zai zo ƙarfe 2, ta ce haba, ai ransa ya ɓaci. Ya kama ya ce ransa ya ɓaci, musamman yadda yake ga ana ƙoƙarin wulaƙanta ni da sa na idan duniya da nuna 'yan jarida ni maƙaryaciya ce, ai tabbas wannan ƙarfe 2 zai zo. 'Yan jarida duk sun yaɗa. Gidan an samu labarin cewa zan ga aljani 12. Yanzu ya zan yi? Dole ne na san bacci kuma suna hakura. Na ta jira a ƙarfe 2. Ƙarfe 2 bai zo ba ma. Na ƙara har da kwata har da rabi. Kawai ne bacci na. A wani ce kawai a tattara ta da kayanta da ƙarya take, a tattara ta ta bar garin. Maza maza a tattara ta ta bar garin. Ina aka tattara ta ta bar garin. To wannan irin wannan tambayar da za ka wa mutum shine Sheikh Usaimin yake cewa liyaktabira. Domin lokacin da Ibn Sayyad ya bayyana ana cewa shine Dujal. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wani abu a hannunsa, ya tambaye shi ya ce me a hannuna? Sai ya ce dukhul. Sai ya ce ihsa. Annabi ya ce tir da kai, kaskantu. Qala ihsa'u fiha wa la tukallimu. Ibn Sayyad wani sai kaga ya kumbura ya cika kamar ɗakin nan haka. Zamanin Annabi shi da Umar ya ɗauke shi yana da ƙasa ɗauka shi da na ruwan sai da na Umar. Ya gan shi da ɗan gidansa ɗaya da ɗan wani ya wani yana wani kumbura yana abubuwa, aka ce ana cewa Dujal Dujal ne, ce bari ji.
Shi ya nana da ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to an shi da dujal din ba za ka iya nana shi da ƙasa ba, wancan ba zai nana da ƙasa ba. In ko ba shi ba ne, kaga ka kashe wanda bai abin nan. An ta tattaunawa akan Ibn Sayyad ɗin ya rayuwarsa ta kare. Wasu ce ya musulunta daga baya. Wasu sun ce a ya mutu, wani hatsabibin yaro ne bai mutu. Hatsabi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je unguwar, ya ce kan ku ga kowa, zan biyo shi a hankali, ana bin sa, ana bin sa, ana kallo. Wala har ya fara wannan kumburin, yana wani irin gurnani, sai ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, ya zama ƙato. Da kuma ya dinga sacewa. Mutane suka dinga shi ne dujal. To da lokacin Annabi sai ya ga sahabbai yadda dujal zai bayyana, sai suka ga wasu gobin na dujal sun yi kama da irin sufofin shi wannan yaron Ibn Sayyad. Ka duba shi a cikin Sahih Bukhari, kissarsa da labarinsa da hadisansa da bayani a kansa. To da haka ya ce wanda ya je ya tambaye shi dan yadda, da wanda ya tambaye shi dan ya ƙara masa kwastoma, da kuma wanda ya tambaye shi dan ya gwada shi, da wanda ya tambaye shi dan ya kaskanta shi, ya kunyata shi, ya ce to duk suna da bambanci. Na uku da na huɗu sun yi jihadi. Domin wannan ka jaraba shi, ka ga ƙaryarsa, ka bayyana mutane, wannan kuma ka kamar da wani malami ya zo tarar da wani ya saka Qur'ani guda huɗu, ɗaya a wancan kwanar, ɗaya a wannan kwanar, ɗaya a wannan kwanar, ɗaya a wannan kwanar. Ashe bangon ne ma kai na Qur'ani cikin takardu ne aka sa masa bangon Qur'ani. Sai ya zo cikin kasuwa yana, "Jama'a, ku tsaya ku ga ikon Allah. Wannan Qur'ani a ina yake?" Aka ce a wancan kusurwa. Wannan fa a wannan kusurwar, wannan fa a wannan kusurwar, wannan fa a wannan kusurwar. Ce to yanzu kowanne za ku ga ya tashi ya koma wani kusurwar daban. Sai ce, "Durre na juya dama," sai kawai Qur'anin da suka dinga juyawa. Dur shimala, suka dinga juyawa. Jama'a suka ga wali auliya Allah, auliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Aka fara shafa shi ana aje sadaka. Dan da ga wani malamin suna ga wani can zai halaka mutane. Ana karatu, ya ce almajiransa, ku tashi, aiki ya samu. A rufe makarantar. Aka je ya ga suna ta juyawa. Ya ga to wannan mutumin yanzu ka ma yi magana, jama'a ne ka za su da duka. Sai za ka inkarin karama wani. Sai ya ce ma ɗalibinsa ɗaya, zauna a wancan kusurwar, kusa da wancan, tsaya a nan. Ya ce ma ɗaya, kai tsaya a nan, kai tsaya a nan, kai tsaya a nan. Ya ce rabuwar ko ku zagaye jama'a. Ku dinga karanta Ayatul Kursi iya ƙarfin da ƙarfin gaske. Kowa iya ƙarfinsa zai karanta Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Sai ya zo ana ta karanta Ayatul Kursi, sai ya ce mutum, kai, ƙarya kake, waɗannan ba Ƙur'anai ba ne, kuma ba da kansu suke tashi ba, ko ba da kai suke tashi ba, aljanu ne kasa suke zagaye wannan abu. Yanzu gashi duk ana karanta Ayatul Kursi a gurin nan, ka ce su motsa magani. Sai ce dur yamina, shiru, dur shimala, sai ka Ayatul Kursi a kan kowa cika abinsa da iska.
Ba lafiya.
Sai jama'a, sai ce jama'a, kun gani ko? Shaidani fuska ce aka fara rumbashe shi ana shaidan aka zaka Allah la'anatullahi alaik. Jama'a suka riƙa kwashe kuɗin su. To wannan dabara da za akwai kuma wani wanda ya dinga shiga wuta, shi kuma a lokacin shakar suna aka yi, sai ya sa a haɗa wuta, haɗa itace, haɗa tururuwa, sai sun kama ranga-ranga, kawai sai ya zo shiga ciki ya zauna a kan wutar tana ci. Allahu akbar. Shari auliya Allah ta ba ta kuna. Ashe wani fahami ne ake haɗawa da mai, da man kwaɗo, da ɓawon ɓaure, da wasu mahaɗi guda uku. Zan faɗe su.
Ba lafiya.
Sai a dandaka su, a dandaka su, su zama gari. Sai a zuba wannan man kwaɗon, sai ka mulke jikinka gaba ɗaya. Ko ina ka mulke jikinka, to in ka ɗauki wuta ba za ta ƙona ka. Shi irin wannan man ne. Sai kuɗi suna ya ce, ka mutumin nan ƙarya Wannan ƙarya yake. Ko kuma ku ba ku yadda da karamar waliyai ba? A wannan ba wali ba ne. Wali baya zuwa ya zo ya yi ya sho. Mana sho. Wani Allah su karama gurin su kamar zuwan jinin al'ada ne ga mata. Tana zuwa ne lokacin da wataƙila ma sai idan ya shiga wani yanayi. Ba kawai zuwa yake tara jama'a ya nuna karama. Wani ai ba bara yake ba. Wani karamar takan zo ne a lokacin da ake buƙata. Saboda haka sai ya ce to yanzu abin da za mu don ku tabbatar a karuwan dumi, ni da shi mai wanka mu shiga wuta. Nan da nan fa jama'a ka san ma yan kallo akwai saurin kawo. Nan da nan ka kuka ce ga karuwan dumi. Shekul Islam ya wanke jikinsa da ruwan dumi, ya wanke kafarsa, hannunsa, fuskarsa, duk ya wanke da ruwan dumi. Ya ce shi ma ya wanke da ruwan dumi. Ya haka yana wankewa yana kallon jama'a, yana wankewa yana kallon jama'a. Duk ya wanke ma. Sai Shekul Islam ya kama hannunsa ya ce zo mu tafi. Ga wutar tana ci. Sai kawai ya riƙe tsaya. Yana jansa yana tsayawa, yana jansa yana tsayawa, yana jansa yana tsayawa. Ya ƙi shiga. Sai jama'a kuma suka fara shakka a kansa. To bayan jama'a sun gano makareci ne shi ma da dungure masa kai an kama hanya, sai Ibn Qayyim yake tambaya Ibn Taymiyyah. Wai mamaki ka ba mu. Ka san su ɗaliban sunna ba za su barka kai abin da ba su gane ba sai sun tambaye ka. Suka ce an tsoron da muka dinga ci. Yanzu kai da ba maganin wuta ka ka tashi ka tafi wuta, yanzu da ya bi ka kun je kun ƙone gaba ɗaya, ya ka kashe kanka. Ya ce ai ni na tabbatar da yaƙini a zuciyata ba zan ƙone ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda ina taimakon in kare addinin da manzo Allah ya zo da shi. Ya ce yadda Annabi Ibrahim ya kare tauhidi, ya ce hasbunallahu da aka tura shi wuta, Allah ya ce ya naru kuni bardan. Ce wallahi ina da yaƙini in na je wuta da nufin in kare addinin manzon Allah, Allah ba zai bari in ƙone ba domin ya ceci waɗannan jama'a. Ka sa ko wani yaƙinin da kai za ka ci shi, wani ya ci shi ba irin naka ba ne. Yanzu yaƙinin sai na Abubakar da aka ce ana neman taimako, ya nemo dukiyarsa kaf ya bayar. Za ka iya? Zan iya? Za mu iya? To ba ma duka ba ma. Wani ba ba mutum da ɗan kaɗan ɗin ba ya amma sai da annabi ya tambaye shi alaihi salatu wasallam, me ka bar ma iyalanka? Ya ce Allah da manzansa.
Allahu Akbar.
To kaga ma ba mu kai wannan matsayi. Sai dai ku karanto mu ce Allahu Akbar. Amma wannan matsayin ba kai ba. To kowa akwai yaƙinin da yake kaiwa in ya yarda da Allah, ya yarda da addini, ba za da imana. Irin da yana Annabi Musa alaihi salam suka ce inna la mudrakuna, ce kalla inna ma hiya rabbi sayahdi. Irin da mahaifiyar Annabi Musa ne da ta ji tsoro ce la ta khafi wa la ta hazani inna raduhu ilayki wa ja'i. Irin da sai na Abubakar ne da ya ce da ɗayan su zai kalli kafarsa da ya gama ya ce la ta hazan inna Allah ma'ana. Irin wannan matsayin wani matsayi ne da sai bayan Allah na gari wanda suka yi imani sosai suka yi takawa, Allah ya kai su irin wannan su samu yaƙinin cewa abu kawai Allah zai musu kawai, kuma sai Allah ya musu. Law aqsama ala Allah la barra. Shi ne ya ce qala Abul Abbas Ibn Taymiyyah da ya aure ba Allah an ce gwagwarmai ta yawa a wasu komai tunkara yi, ga bokaye, ga wane ne, ga wane ne, rubuce-rubuce, ba da amsa, tafiye-tafiye, ɗaure-ɗaure, gingimu da malamai, rubuce-rubuce, ba da amsa, aiki ne da yawa. Yasa ba ma lokacin da za a auri mata har a zauna da ita a ba ta haƙoƙinta guda 10. Ko bai da sha'awar da za ta rinjaye shi. Ka san ita sha'awa in ma ka ɗauke ta kasa ta a wani abu sai ka ga ba ma ka tunanin ta. Akwai musibar da za ka shiga ga mata kusa da kai ba ma ka tunanin ta. Ko? To, akwai wanda ilimin ya ɗauke hankalinsa ma ba ma ya tunanin wannan ɓangaren. Imamu Nawawi yana ciki, Ibn Taymiyyah yana ciki, Imamu Tabari yana ciki. Ya har littafi wani bawan Allah ya ce bari man zaɓulo muku su. Malamai maza da mata waɗanda suka Rayuwarsu wajen koyo da koyarwa ba su yi aure ba. Sunan littafin ka neme shi, al-ulama ul-uzzab allazina akhadhu ilma ala zawaj. Ya kawo kusan mutane sun kusa 40, maza da mata, waɗanda suka kare rayuwarsu ta ilimi ba su taɓa yin aure ba. Ba dan suna kin auren ba, ba dan suna faɗa da auren ba, a'a, sai dan irin gwagwarmayar da suka samu kansu a ciki, ba ma lokacin da za a iya yin aure har a riƙe mace. Suka ƙara da rayuwarsu wajen addinin Allah. To ga shi zama iyayen kowa yanzu, ba bai karanta arba'un hadis ko bai karanta Riyadus Salihin ba na Imam Nawawi, ya shiga duk duniya ana amfana da shi. Kaga ashe duk mun zama ƴaƴansa. Yace al-arraf ismun lil kahin, suna ne na boka, wal munajjim, da mai amfani da taurari wajen binciken gaibi, wal rammal, da mai zanen ƙasa don binciken gaibi, wa nahwihin, da tarkace irinsu, da ya takallamu, wanda suke magana fi ma'rifatil umuri, sanin al'amura, fi hadhihi turuq. Ibn Abbas fi qaumin yaktubuna aba jadi, masu rubuta aba jadi, wa yanzuruna fil nujumi, kuma suna duba a cikin taurari, dan duba ne. Ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khalaq, dan duba ba shi da wani rabo a wurin Allah. Fi masail: al-ula annahu la yashtariku tasdiqul kahin ma al-iman bil Qur'an. Ba zai taɓa yiwa ka haɗa abu biyu a ranka ba, kana jin masu duba, ɗan duba da bokaye cewa daidai suke, abinda suka faɗa gaskiya ne, ka yadda kana aiki da shi, kuma ka ce ka yadda da Alƙur'ani, wannan ba zai haɗu ba, sai dai ka ɗau ɗaya. الثانية التصريح بأنه كفر, bayyana cewa wannan kafirci ne, ko akbar idan ya shafi zuciyarka, ko asgar idan ya tsaya a aiki. الثالثة ذكر man tukuyyina lahu, an ambaci wanda ya bokanci ko kuma yasa aka yi masa bokanci. الرابعة ذكر man tukuyyina lahu, an ambaci wanda yake yin wato ainihin a canfi ko ake masa canfi. الخامسة ذكر man suhira lahu, an ambaci wanda yake sihiri da kuma wanda yake sawa a yi masa sihirin. السادسة ذكر man ta'allama aba jadi, wanda ya koyi ilimin abajadin ba dan lissafi ba, in dan lissafi ne ba matsala, sai dan ya je ya duba da shi. السابعة ذكر الفرق bainal kahini wal arrafi, an faɗi bambanci tsakanin kahin